Na'am, assalamu alaikum wa rahmatullah. ‘Yan uwa, yau ga mu ga Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, wato yau mun biyo ta kan Kwankwaso kenan, sai haƙuri. To, me nake so in magana a kai? Kamar yadda na faɗa a baya cewa akwai lokaci da zai zo wanda za mu bayyana ra'ayinmu a siyasa. Tunda dai mun shigo cikin social media, kuma in mun yi saƙo yana zuwa, kuma mutane suna saurara, to iya zama wajibi a kanmu wato mu bayyanar da abin da muka fahimta na daidai da wanda ya kamata mutane su zaɓa da kuma mutanen da ya kamata kar a zaɓe su. Wato in ba a manta ba, a wancan bidiyon da na yi wajen wata 3 da ya wuce har nake cewa ni a fahimta ta ma idan ka koma gefe ka ce bai kamata malamai su yi siyasa ba, to wannan shine ainihin jahilci. Domin idan ka ce bai kamata malamai su yi siyasa ba, su waye kishiyar malamai? Kana nufin wato malamai su koma gefe su ƙyale jahilai su je su zaɓo musu duk wanda suka ga dama? Kuma ko ka shiga zaɓe a matsayinka na malami ko baka yi zaɓe ba, ko ka ce a zaɓi wane ko baka ce a zaɓi wane ba, in ma ka yi shiru ka ƙyale marasa hankali sun je sun zaɓo wane, to fa baya hana wannan shugaban ya shugabanci har da kai kuma a cikin wanda zai shugabanta. Ya juya ka, ya juya kasuwarka, ya juya masallacinka, ya juya har iyalinka da asibitinka. To, me nake so na isar akan wannan saƙo na yau? A wannan matakin nake isar da ra'ayina da abin da na fahimta na daidai a siyasa cewa ba wani ɗan takara da ya dace a zaɓa, ba wani ɗan takara da ya cancanta a zaɓa. A dukkan 'yan takarkarin da muke da su a yanzu a Najeriya a 2023 da za ta zo, ba wanda ya kamata duk mutum mai lafiyayyen tunani da lafiyayyen hankali, mai kishin ƙasa, mai kishin iyalinsa da kansa, mai kishin mutuncinsa da darajarsa, mai kishin kansa, mai kishin ci gabansa da ci gaban al'ummarsa. Duk mutumin da ba ɗan wawa ba ne, ba zuwa ya don ya samu wani abu ba, zuwa ya don ya samar da shugabanci da zai gina al'umma ya gina ci gaba, to ba wanda ya kamata al'umma su zaɓa kamar injiniya, tsohon gwamnan jihar Kano, tsohon sanatan Kano ta tsakiya, tsohon ministan tsaro, Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Wannan shine ra'ayina a siyasance. Kwankwaso shine wanda i dace al'ummar Najeriya su mai da hankali su zaɓa. Lallai Kwankwaso a cikin 'yan takarar da muke da su gabaki ɗaya, lafiyayyen hankali da lafiyayyen tunani a fahimta ta ba zai hango wani ɗan takara da ya kai shi nagarta da cancanta ba. Ga dalili. To, ‘yan uwa, dalili na farko shine Kwankwaso iya da yanayi na lafiya da ƙuruciya da kuzari da zai iya jagorantar wannan ƙasar. Wanda shugabanci yana buƙatar wannan, har a musulunci ana duba ƙarfinka da lafiyarka. Jahilai ne suke tunanin cewa duk tsufan mutum menene? Duk tsufan mutum ai ba wani matsala ba ne ba tunda ya fahimci abin kaza. A shugabanci na musulunci tun daga lokacin kalifanci ana la'akari da ƙarfinka da lafiyarka. Don haka ba a cire ƙarfi da lafiya da ƙuruciya a cikin siffa ta kamala ta shugabanci, ba mai haka sai jahili. Ɗaya kenan. Na biyu, Kwankwaso ɗan siyasa ne, ba malamin addini ba ne ko malamin kaza ko kaza wanda ko ɗan kasuwa wanda za a ce eh iya da lafiya amma bai san meye siyasar ba. A'a, Kwankwaso ɗan siyasa ne, ko baka ce wato ya kai muƙura a siyasa ba, kuma ya girmi ka ce mar ɗan koyo. Na biyu kenan. Na uku, ba mutum ne da za a ce a gwada a ga irin salon shugabancinsa ba. Ya yi shugabanci ba ɗaya ba biyu ba. Ko da shugabancin bai yi daidai da tsarin addini ba, bai yi daidai da kamalar da za a ce in tabi'i ne ya zo haka zai ba, amma za ka kalli shugabancinsa, ka kalli na sauran tunda su ma sun yi. To in ka auna za ka ji tsoron Allah ka gane cewa lallai ko a cikin damaga ne ko a cikin dama-dama ne, wato ana cewa da baƙin ƙirin ƙwara baƙi-baƙi. To ko shakka babu Kwankwaso ya fi sauran nagarta idan an yi la'akari da yanda ya aka gani. Na uku kenan. Na huɗu, ba jahili ba ne ba, iya da dukkan matakin karatun da wato ake buƙata, wanda ake ganin cewa wanda yake da wannan zai sami experience na ilimi, wato a irin tsari na ilimi na boko kenan. Wannan abu na huɗu kenan.
Abu na biyar, wannan bawan Allah da nake magana a kansa, Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, ƙarancin son zuciyarsa ya fi fitowa fili. Iya da ƙarancin son rai da son zuciya da son heka wanda ima wahala a siyasa shi za ka yi wa muƙami, wanda ya iya da ƙoƙarin ya sa waɗanda suka iya ya ba su wakilci. Ba kawai su waye suka taimaka na ci zaɓe ba, iya da ƙoƙarin wannan. Na shida, Kwankwaso iya da matuƙar ƙoƙari wajen ganin an yi siyasa, an ci moriyar siyasa har da wanda ake ganin bai isa a yi da shi ba. Wato ɗan talaka da talakan da na ƙauye da na birni, yana da wannan ƙoƙarin. Wannan abu ne nake faɗi wanda yake zahiri ya faru. Abu na ƙarshe da nake so in magana a wannan bidiyon da na yi shine, nawa aka bani nake yin wannan maganar? Ina rantse ma da Allah, a tsarin Kwankwasiyya ba a taɓa bani kuɗin da suka kai ƙimar in sa datar da nake wannan bidiyon ba. Amma tsari na ne, duk wanda ya san ni, abin da na fahimta na gaskiya zan zo in faɗi, bana buƙatar sai ka goyi baya. Ina faɗin waɗannan maganganun ne saboda a iya fahimta ta, idan har zan faɗi gaskiya, in faɗi abin da yake shine zan iya tsayawa a gaban Allah in ce ban Allah ya ga zuciyata, iya fahimtata kenan. To wannan abin da zan faɗi shine gaskiya abin da zan faɗi. Na sani duka 'yan takarkarin nan, wataƙila idan kuɗi nake nema, in na ɗauki ɗaya daga cikinsu ba Kwankwason ba, zan fi samun kuɗi. In ana samun kuɗi kenan a siyasa, ban sani ba ko ba a samu. Amma dai kawai wani ya tunanin cewa saboda neman kuɗi na yabi Kwankwaso nuna cewa shine wanda ya kamata mutane su zaɓa. Ɗabi'a ta ce ba ruwa da za ka yi zage-zage ko ka yi hayaniya ko ka yi kaza ko ka ce ɗin kaza. Za ma ka iya faɗin hakan. Go ahead. Za ka iya faɗin hakan. Ni wannan ba matsala ta ba ne ba. Kuma ba zai hana gobe dan yanzu an fara kenan. Ba wai na gama ba ne yanzu kawai nake faɗi. Yanzu an fara kenan, kuma ina tabbatar maka da cewa wallahi ba wanda ya sa ni, in kuma wani ne ya sa ni ya ce na yi tsarin nan, to in dai bai fito ya tona min asiri ba, to shi Allah ya tona min nahi. Ka ji tsarin yadda yake, mu haka muke, gaskiya ce kawai. In na fahimci gobe ba haka ba ne gaskiya, zan koma wani ɓangaren, amma fahimta ta ba wanda ya kai nagarta. Kuma galibi ma wanda yake da hankali irin su 'yan siyasa irin wa'annan, ai ba su fiye neman malamai ko ɗaliban ilimi ko kaza ba, sun fi neman mawaƙa da irin karuwai da marasa mutunci dai haka. Su ai ba su fiye neman malamai ma ko wani ɗaliban ilimin addini ko kaza ko kaza irin wannan, balle ma ka ce ko neman mu akai. Su ba sa neman irin wa'annan. Yanzu duk 'yan TikTok ɗin nan, celebrities ɗin nan da suke yin duk fitsarar da suke yi, 'yan siyasa sai su nemi mutum 100, ba su nemi malami ɗaya ba. Su 'yan siyasa ba su fiye buƙatar masu mutunci ba, sun fi son a ji sunansa a bakin marasa mutunci. Ni kuma ban san ya za a yi mara mutunci ya ba da labarinka a yadda da kai ba. Mutum ba da aiki sai rawa da kiɗa da waƙa, kuma shi ne zai zaɓa muku wanda zai shugabance ku. Anya babu toshewar basira a cikin wannan abun? To dai a taƙaice ina tabbatarwa da duniya cewa ba wai sa ni aka yi ko aka ban wani abu ko wani abu makamancin wannan ba, wallahi ko ɗaya. In har zan samu kuɗi a tsarin Kwankwasiyya, to sai dai in samu yau ko in an jima ko gobe, amma a baya dai ban taɓa samu ba. Don haka wannan ra'ayina ne. Assalamu alaikum warahmatullah.